Domin duk mutumin arziki, mutumin kirki ba zai zo yi tallan Obi a arewa ba. Duk mutumin da isan kansa, in dai ba gantalalle ba, gafalalle, mutsiyacin mutsiyata daga cikin mutanen arewa, duk girmansa, wallahi tallahi kar ku yadda ku zaɓi Obi, saboda zaka ga tarihin mutanen nan. Mu fa ina nan fa a rubuce. Su waye suka fara yin ta'addanci wai a ƙasar nan ne game da juyin mulki? Inyamurai ne suka kashe mana Sardauna, suka kashe mana Tafawa Balewa, suka kashe mana duk wasu jigajigan arewa masu mutunci. Galibi da wannan inda zaka san Inyamurai suna cikin amana, ka duba Uzeku ike ne, yaron Sardauna.
Nzeogwu.
Nzeogwu, da shi aka haɗa fa baki, Inyamuri ne. Sannan suka zo suka haddasa mana da yaƙin basasa, sai da yaƙin nan ya ci sama da mutane miliyan 1, kuma galibi miliyan 1 wajen dubu ɗari nawa ɗan arewa ne. Sai mu mance da waɗannan Inyamurai suka ce ƙasarsu, kuma har gobe har jibi Biyafara tana nan a zuciyar shugabanninsu 'yan siyasa da sarakunansu da talakawansu da 'yan kasuwarsu da dukkan wani abu.
To amma shi bai ce ga yadda matsayinsa yake akan wannan raji da su waɗansu su suke yi ba ko?
A'a, ai yanzu da a ce muna da haɗin kai, duk abin da ya fito daga bakin wasu daga cikin gwamnoninmu za mu ce eh, gaskiya ne. Da muna da haɗin kai, da kuma gwamnonin suna ta tamu. Don haka su duk maganar da ka ji ta fito, ka taɓa jin Kanu ɗan ta'adda? Ka taɓa jin wannan ɗan takarar nasu ya taɓa challenging ɗinsa? Ka taɓa ji ca ice ma da aka yanke ma hukuncin kisa bai dace ba, ba a kyauta ba? Kaga kenan ina tare da mutanensa. Inyamuri da musulminsu da waɗanda ba musulminsu ba, duka aƙidarsu ɗaya ta Biyafara. Shi kuma wannan fa ɗan takarar da wasu marasa kishin arewa suka fito za su wanke shi, har abada ba za ku iya wanke shi ba. Saboda menene? Mutum ne shi da ba sa ƙaunar 'yan arewa, ya fi son jinsinsa fiye da 'yan arewa. Ka sani fa ca ice 'yan arewa ba mai shiga ƙasarsa idan bai yi identity card ba. Ba za a shiga ƙasarsa ba lokacin da yake gwamna Obi.
An ce fa ba shi bane ba.
Wannan duk zancen banza ne waɗannan marasa kishin arewan, saboda buƙatar su kuma ba za ta biya ba wallahi. Har abada buƙatar waɗannan mutanen da suke tallan Obi ba za ta biya a ƙasa ba, ballantana a arewa. Saboda sun zama mutanen banza, sun zama marasa mutunci, sun zama gafalallu, sun zama maƙaryata, sun zama mayaudara, sun zama azzaluman shugabanni wanda ba ta mutane suke ba, ba ta al'ummarsu suke ba, ba ta addininsu suke yi ba, suna yi dan kansu, dan aljihunsu, dan 'ya'yansu da matansu suke yi.
Baka jin kamar karensu ya kai tsaikon da